Idan kana fama da matsala ta ɓangaren mallaka, mai gidanka ko mijinki ko kuma saurayinki ko matarka, babu zaman lafiya, kana so kuma Allah ya baku zaman lafiya. Ko wani mai gidanka ne, ko ɗan siyasa ne mai gidan naka, ko ɗan kasuwa, kana masa yaro kuma kana so ka mallake shi. To cikin yardar Allah yadda za a yi ka mallake shi, sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske, mai ƙarfin gaske. Insha Allahu ta'ala a yi ƙoƙari a jarraba wannan sirrin, mujarrabi ne, kowa ka yi wa wannan sirrin bi iznillahi ta'ala, alfarmar sayyidina Rasulillah, za a ga an sami mallaka mai ƙarfi, za a ga an sami biyan buƙata alfarmar sayyidina Rasulullah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'a bi ihsan ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar fa'ida na yin alƙura da yayin itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayani yadda za a yi a haɗa wannan sirri mai ƙarfin gaske alfarmar sayyidina Rasulullah. Yadda za a yi, za ka sami ganyen magarya guda 99, 99, kowanne ɗaya sai ka rubuta masa ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu, ya wadudu a ciki, sai a shanya shi a inuwa ya bushe. Idan aka shanya shi a inuwa ya bushe, sai a daka shi a yi garinsa. Idan aka yi garinsa, sai ka sami farar takarda, farar takarda, sai ka rubuta suratul yasin gabaki ɗaya a cikin wannan takardar. Duk ƙarshen aya, kamar in ka ce yasin wal qur'anil Hakim, kaga za a samu aya. To kar ka haɗe innaka laminal mursalin, sai ka ɗan bar tazara. Idan ka bar tazara, misali tazarar kamar daga nan zuwa nan, sai ka bar tazara, to a gaba sai ka rubuta innaka laminal mursalin, nan ma sai ka bar tazara ala siratal mustaqim. Ma'ana duk gurin wannan ayar ba ayar zaka liga ba, sai ka rubuta sunan wanda ake so a mallaka, sunan wanda ake so a mallaka. Ko da magana aure ne misali bata tsaya ba, ana so a riƙe saurayin. To idan aka rubuta daga farkon suratul yasin har zuwa ƙarshen nan, sai a ɗauko wannan garin sai a barbaɗa, a barbaɗa a kan rubutun kafin ya bushe, sai a naɗe a yi laya. In budurwa ce ko bazawara, a bata ta je gurin wannan saurayin yayin da ya zo. To idan ta je gurinsa da wannan layar haka za ta je ta riƙe ta a hannunta, misali hannunta yana cikin hijabi ne ko makamantansu, har ya tafi, har ya tafi, har ya tafi tana hannunta. Bi iznillahi ta'ala, alfarmar sayyidina Rasulullah, wallahi tallahi billahi, ko da niyyar yaudara ya zo gurinta, ko da niyyar yaudara ya zo gurinta, sai ya aure ta. Ko ba shi da kuɗin da zai yi aure, sai ya je ya yi aron kuɗi ya aure ta, alfarmar sayyidina Rasulullah. Wannan saboda 'yan mata da zawarawa. Insha Allahu ta'ala za mu kawo kashi na biyu kuma yanda matayen aure za su tafiyar da nasu cikin yardar Allah, ko yanda in harka almajiranci kake za ka yi wa waɗanda suka zo matayen aure su ma su riƙe nasu a mazajen su riƙe su da daraja. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, a rinka haɗawa da mu a cikin addu'a, da mu da masu neman du'a a gurin baki ɗaya. Haza wassalam.